Abin mamaki, dama shi Gaddafi Qatar ce ta ɗauki nauyin kashe shi. Bari in samu wani video ku je.
Eh ben, quand on a fait tomber Kadhafi, Kadhafi finançait toute l'Afrique de l'Ouest et notamment.
Attends, attends, attends. Qui a fait tomber Kadhafi?
La France. Et là, on était payé par le Qatar, on y reviendra.
Eh, in yake muku labarin dogo ya zama gajere. Magana ce ake bisa kai ga Gaddafi, ya ce da aka kashe Gaddafi, shi ne wanga ke ce mishi, wa ya kashe Gaddafi? Suka ce su ne France. Sai ce amma Qatar ta ɗauki nauyi kashe Gaddafi. Ga bidiyo inda yake magana akan me, akan inda aka gano takardu inda Qatar ta biya. Ku saurara ku ji, shi na dai mutumin.
On a eu un document qui date du 23 novembre 2010 de mémoire, qui montre que le Qatar a financé la guerre en Libye pour ces 300 millions-là.
Ya ce sun samu takardu wanda ke gwada cewa 2010 Qatar ta biya miliyan 300 na euro a kan guerre in Libya, a kashe Gaddafi kenan. To ni abin da nake son, abin da sa labarin ya ji hankali na nake son kuma na yi video akan shi misali, ko nake na yana video akan shi. Abin tambaya nan shine, yanzu idan za a ce wane ne kashe Gaddafi, shin Faransa ce ta kashe Gaddafi ko kuma a'a Qatar ta kashe Gaddafi? Mu haɗu a comment. Faransa ce ta kashe Gaddafi ko kuma a Qatar ce ta kashe Gaddafi? Parce que Qatar ta biya kuɗin da aka yi yaƙi, ita kuma Faransa ita ta aikata a aikace. Wane ne kashe Gaddafi daga ciki? Kuma abin da nake son ce daga cikin maganan nan, kuka duba duk wani gwarzo, duk wani mutum mai niyya ya taimaka ma mi ƙasar shi, wanda ya kima ya ba tura baya, an kashe shi ne da mutane yan uwan shi wanda a kusan shi. Yanzu ka duba Gaddafi, Laraba ne suka kashe su. Gaddafi wani iri ne shi? Balarabe ne. In ka duba Thomas Sankara, irin kashin da an kai mishi, ko ya kashe Thomas Sankara wanda a kusan shi. In ka duba me ake cewa, kai kan ma in je da ku nesa, nan ga kudeta wadda an kai Baba Tanja, Salou Djibo, ya Salou Djibo yake da Tanja kusan kai. Ka ɗauki misali da kanka, maƙiyinka mai so ya ga baya gare ka shine ɗan uwanka. Yanzu inda waga duniya take, ina ne wanga abu ya samu asali? Menene dalili? Mina na yasa haka nan? A'a, lalace duniya ce, a ƙarshen zamani ne, a menene? Mu haɗu a comment section. Video na a raba shi saboda mu samu yalla masu ilimi ko za su yi mana ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ko shekaran jiya shugaban ƙasar Burkina Faso ya hito ya yi magana, ya ce daga cikin ƙasarsu guda uku, Niger, Burkina, Mali, ana akwai wata ƙasa wadda take da gab ta ba da baki, kuma da ta ba da baki ta Yesu za ta rushe. Wacce ƙasa ta daga ciki bai waɗi ba. To, yan tashi rusa, wani ne iya rusa ga tahiya ta ƙasar ga uku in ba guda daga cikinsu ba? To kuma ya yi magana ma bai kama suna ba. To, ka ce mi, na ce mi. Waɗo comment station.
Soja da 'yan fafutuka a ƙasar ne yake bayyana mabambantan ra'ayoyi game da matakin garan bawul da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wa dokar ƙarin girma ga manyan hafsoshi a ƙasar. A ƙarƙashin garan bawul ɗin dai, shugaban na Nijar na da hurumi daga yanzu na iya ƙarawa kowane babban soja mukami, musamman ma ga sojojin da kuma jami'in da ya nuna wata jarumta a fagen yaƙi. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana a wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Garan bawul da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa dokar da ta tsara yadda ake yi wa manyan sojojin ƙasar ƙarin girma ya tanadi cewa daga yanzu shugaban ƙasa na da cikakken hurumin doka na iya ƙarawa babban soja girma a mataki na musamman ba tare da la'akari da tsawon shekarun da ya yi yana aiki ba ko kuma zurfin ilimin da ya yi a karatun aikin soja. Kazalika shugaban ƙasar zai iya karawa duk sojin da ya kai akalla mukamin kanal girma zuwa mukamin janar a matsayin ƙari na musamman ko da ma bayan rasuwar sojin. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa na da hurumin yin ƙarin mukami na musamman sama da sau ɗaya ga sojin da zai jikkata a fagen daga ko kuma wanda ya nuna jarumtaka a fagen yaƙi.
Da yake tsokaci kan wannan mataki, Malam Buntin Jallo, wani tsohon soja mai kuma sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu wani mamaki a tattare da wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka.
Abin da nake so mutane su gane, inda akwai yaƙi mutum ya yi a zo a gani, ba mamaki a kara mai gala, ko ma sau biyu ne ko ma sau uku ne. Amma wanda bai komi ba a ce avancement normal kara mai gala, wannan ne mutane ba su gane ba. Don ni a waje na babu wani mamaki. Abin da muke so kawai dai, wannan gala da ake kara, kar a kara mutum don son rai, a kara mutum don ya yi abun da yana gyara kasa ko yana gyara arme. Yanzu ina tamani waɗanda suna yaki terrain, kowa ƙoƙari zai yi ya yi abin da a zo a gani.
Shi ma dai Malam Ibrahim na Maiwa, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin matakin zai baiwa sojoji ƙwarin gwiwa a fagen yaƙi.
Idan kuka diba, muna cikin yanayi na yaƙi, shi kuma yanayi na yaƙi lokaci ne wanda a koyaushe ana son ya zamanto soji ana ɗaukar matakai wanda za su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kenan dole ne a yi ma doka gyaran huska wanda zai ba da dama shugaban ƙasa ya samu cikakken dama na ya dinga ƙara ma soji waɗanda suka nuna azaƙa a filin daga gala ta hanya ta musamman.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin rashin dacewar wannan gyaran fuska ga dokar ƙarin girma ga sojoji, wanda suke ganin tamkar rashin adalci ne ga ƙananan sojoji. Malam Canga Chalimbo, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar da ke zama a ƙasar Faransa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan garan bawul wani salo ne da ake so a yi kutse da shi a aikin soja don kawai a ɓata shi. Yanzu a ce ƙasar nan ta kai da mukamin soja ma a fadar shugaban ƙasa za a da rububinsa. Manufar mutanen nan fa so suke su ringa kashin dankali da galoli a cikin sojojin ma. To wai don Allah, gala ke sa a yi nasara ko kuma cancanta da jajircewa? Matasa da suke fagen daga su wani ƙarin girma za a musu? Saboda su ne suka cancanci a musu hakan. Matasan nan kun suna shuru, suna kau da kai, hatta kai yanzu tura ta kai bango, sun fara fitowa saman social media suna magana a gyara kawai ana gyarawa.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan mataki, wanda ya zo kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasa ya yi wa wasu manyan sojojin ƙarin girma zuwa mukamin janar, zai iya yi wajen samar da nasara ga sojojin ƙasar a fagen yaƙin da suke da.